Majalisar Wakilan Tarayyar Najeriya kenan a wannan Laraba, yayin da wata zazzafar muhawara ta kaure, muhawarar da har sai da ta kai aka kusa a bawa hammata iska. To menene ya faru haka ne kam? Menene ya zafi haka? Zauren majalisar dai ya tafashe, ya ɗauki ɗumi, ya faɗa cikin wannan mummunan hayaniya ne yayin tattauna wani ƙuduri da ya nemi a gayyaci gwamnan Babban Bankin Najeriya CBN, Yemi Cardoso, kan zargin rashin tura kuɗaɗen shiga na gwamnatin tarayya wanda yawansu ya kai zunzurutun kuɗi har sama da tiriliyan 11. Wanda ya gabatar da wannan ƙuduri shine Bamidele Salam, wanda kuma shine shugaban kwamitin lissafin kuɗaɗen gwamnati, wato Public Account Committee PAC. Yayin da ke gabatar da ƙudurin nasa na buƙatar a gayyaci gwamnan Babban Bankin Najeriya, Salam ya bayyana cewa CBN tana da muhimmiyar alhaki na gudanar da tsarin tattara kuɗaɗen shiga ta Remita bisa dokar Fiscal Responsibility Act na shekara ta 2007. Ya ce CBN ɗin ta kasa bayyanawa tare da tura muhimman kuɗaɗen shiga na gwamnatin tarayya wanda suka shafi tun daga shekarun 2015 zuwa shekara ta 2022. Ya ce binciken da kwamitin da yake jagoranta na PAC ya yi kan rahoton Auditor General na shekara ta 2022, musamman game da tsarin Remita daga 1 ga watan Maris ɗin shekara ta 2015 zuwa 30 ga watan Afrilun shekara ta 2016, ya gano manya-manyan kurakurai da babban bankin ya tafka. Daga cikin abin da kwamitin ya gano shine akwai wasu kuɗi wajen tiriliyan 5 da biliyan 200 na ƙarin kuɗaɗen aiki, wato operating surplus, daga shekara ta 2016 zuwa shekara ta 2022 wanda CBN ɗin bata tura shi wa gwamnatin tarayya ba. Akwai kuma wasu miliyan 954 da aka karɓa a matsayin caji wanda ya kamata a mayar lalitan gwamnatin tarayya, kuma bankin bai mayar ba. Akwai kuma sauran lissafe-lissafen da Salam ɗin ya ambato, amma gaba ɗaya dai Salam ɗin ya ce gwamnatin tarayya tana buƙatar kuɗaɗen da suka wuce tiriliyan 11 daga CBN bisa waɗannan kurakurai da ta tafka. Salam ɗin ya ce sun yi ta tura takardar gayyata wa gwamnan babban bankin da ya zo ya yi wa kwamitin bayani, tare kuma da tura waɗannan zunzurutun kuɗi sama da tiriliyan 11 lalitar gwamnatin tarayya. Amma gwamnan babban bankin ƙememe ya ƙi ya zo. Sai Salam ɗin ya ƙarƙare da cewa lokacin da ƙasa ke fuskantar matsanancin ƙarancin kuɗaɗen shiga, tsaro da kuma batutuwan ci gaban ƙasa, dawo da waɗannan zunzurutun kuɗi cikin gaggawa yana da matuƙar muhimmanci wajen daidaituwar wannan ƙasa. Da ƙarshe kuma ya roƙi majalisa da ta gayyaci Cardoso da ya bayyana a gaban zauren majalisa domin amsa tambayoyi kan kuɗaɗen da ba su tura ba. Shi kenan fa bayani tiryan-tiryan. To amma ina, sai majalisa ta fara ɗumi. Majalisar ta fara ɗumi ne kuwa lokacin da ɗan majalisa Gali Tijjani mai wakiltar Albasu da Gaya daga Kano ya gabatar da shawarar cewa ya kamata majalisa ta kafa wani ƙaramin kwamiti da zai gudanar da bincike kan wannan batu, wato ad hoc committee. Shikenan kakakin majalisa Tajudeen Abbas ya amince da wannan shawarar, inda ya ce kwamitin da za a kafa ɗin, wato ad hoc committee ɗin, zai ƙunshi shugabannin kwamitoci na banking regulations, public accounts, finance tare da Salam a matsayin shugaba. To amma 'yan majalisu da dama suka riƙa ɗaga hannu suna magana, suna faɗan maganganu, suna adawa da kafa wani sabon ad hoc committee akan wannan batu. Yawansu suna cewa kwamitin da Salam ɗin yake jagoranta kaɗai yana da capacity ya wadatar ya gudanar da dukkan wani binciken da ake buƙata. Misali, Sada Soli mai wakiltar Jibiya da kuma Kaita daga jihar Katsina ya ce ya kamata majalisa ta tilasta wa Cardoso ne ya bayyana a gabanta, ba wai kawai ta riƙa gayyatar sa yana ƙin zuwa ba. Sauran mambobin da suka yi adawa da kafa sabuwar wannan ad hoc committee sun haɗa da Ahmed Jaha, wanda ya ce kwamitin na PAC ita ta cancanci ta ci gaba da gudanar da bincike. Shi kuwa Honorable Ibrahim Isiyaka, wanda shi ne mataimakin mai tsawatarwa na jam'iyyar adawa, ya gargaɗi cewa kafa wata sabuwar ad hoc committee zai iya gurgunta binciken da ake gudanarwa a yanzu haka. Yayin da shi kuwa Honorable Olumide Osoba daga jihar Ogun shi ma ya ce baya goyon bayan kafa wata sabuwar kwamiti. Haka dai majalisa ta tsaya cik na tsawon minti 20 ana musayan yawu tsakanin 'yan majalisa har ta kusa kaiwa ga doke-doke.
What's the best option?
Mr. Speaker, honorable colleagues, the sacrosanctity of this institution cannot at whatever level of influence be compromised because of the powerful nature of a head of an agency. Committee on Public Accounts, we are all aware, is being chaired by a qualified, competent, and committed member, Honorable Bamidele Salam. He has the capacity, likewise his members of the committee. I know them. I am not a member of Public Accounts Committee.
Honorable Jaha, we are not in any way.
What, sir, sir, I'm saying,
Hold on.
We have gone
Mr.
No, it's
beyond that.
Speaker, Mr.
okay. It's okay.
Speaker,
We have gone beyond that, Honorable Jaha.
Mr. Speaker,
We are trying to strengthen him, not to undermine his committee.
yes, no, no. Mr. Speaker, Mr. Speaker, we have to tell each other the truth. We have to tell each other the truth.
Honorable Jaha, there is a motion on ground.
We shouldn't undermine the sanctity of our committees.
The Honorable Jaha, there is nothing like undermining.
No, sir, there is a motion on ground.
No, we have agreed with him that the best way is to add more committees to make it more powerful for him to engage and you be the one to chair. There is nothing wrong with that.
Sir, what I'm trying to say, let it go where? At what committee? It's public account. No, what I'm trying to say, Mr. Speaker, Mr. Speaker, what I'm trying to say is, in as much as the committee has written severally to the agency and they have not been honoring, this time around is a resolution of the House for them to appear before the committee. So you don't have to populate the committee with other functions. So what I'm trying to say in a nutshell is, let there be a resolution on the floor of this House forcing and compelling the agency to appear before the Committee on Public Accounts, whether they like it or not.
Please. Kero.
Yes, but we cannot populate it.
Okay. Honorable Isiaka. Please, please. Don't worry.
Thank you very much.
Please, Mark.
Ten, ten, ten.
Please, Honorable Mark.
Thank you very much.
Please, please be the deputy.
Order, please.
All that I'm appealing this house to do is to strengthen this committee.
It's okay. You have made your position known.
Thank you, sir.
Amendment, Mr. Speaker.
Let's take more suggestions and then we decide on what we need to do. Honorable Osoba.
Thank you, Mr. Speaker.
Let him speak.
Amendment.
We give you opportunity to speak and then we put the question.
Point of order, Speaker.
Order, please. Honorable, my palace. Order, please. Kero, please sit down.
Somebody has been recognized. Please allow him to speak.
Please.
Contrary, you will be given the opportunity to speak as well.
If you have any issue to raise, speak through the chair, please.
Please.
My palace.
Thank you, Mr.
My palace.
Speaker.
My palace.
Please sit down. Please.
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 Honorable colleagues, Olumide Osoba representing Abeokuta North, Obafemi Owode, and others
Palace.
Kowa na
is a constitutional
My palace.
explaining based on whether it should or not.
committee, and its
Order, please.
functions are clearly stated in our rule book. And the Public Accounts Committee, being a constitutional committee, should be allowed to conclude its job.
Yes.
Thank you so much.
Order, please. Order. Oh my God. Order, please.
Honorable Kumo, you are not doing your work.
Baba. Ja. Please, sir.
You are not doing your work. Honorable Kumo.
Da ƙarshe dai kakakin majalisa Tajudeen Abbas da ƙyar ya shawo kan majalisa ɗin, har ma sai da ya yi barazanar ɗaukan mataki mai tsauri na yin hukunci ga wasu mambobin majalisar da suka haɗa da Mark Asset Kabiru Mai Palace, inda ya ce musu kul wannan rashin ladabi da suke nunawa fa zai kai su gaban kwamitin ladabtarwa na majalisa.
Order, please.
Order, please.
Order, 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 please. Order, please. Honorable colleagues. Honorable Kumo, please go and maintain orderliness now.
Point of order, Mr.
Please sit down, honorable colleagues.
Speaker.
It is a very simple matter. We have two
Allow me to withdraw, Mr. Speaker.
You are at liberty to take your position.
Allow me to withdraw.
It's simple. Let's just
He doesn't need to withdraw it. You can veto it. Eh? You want to withdraw?
Withdrawing that amendment to refer this matter to the standing committee. Thank you.
I couldn't hear Honorable Gali very well. Is he saying that he has withdrawn that amendment? Has he withdrawn? Okay, fantastic. So let's get a seconder to the motion. Please kindly second.
Thank you, Mr. Speaker. No, we are seconding the withdrawal of the amendment. Thank you. I hereby second the withdrawal of the amendment by my honorable colleague.
No, that
The investigation to Public Accounts Committee.
I think so.
So we have to we need
Honorable Salam, is it not you that has been referred to based on the motion as it is? It is you now.
As it is. No, no, not as it is.
Is it suggesting that you go to anyone?
Not as it is. There must be an amendment, Mr. Speaker. As it is.
Speaker.
Amendment.
Amendment. Honorable colleagues, The motion honorably moved by Honorable Bamidele Salam to read as follows: that the House do resolve to compel the CBN governor and relevant, excuse me, to summon the CBN governor and relevant agencies involved to appear before Committee on Public Accounts unfailingly.
please.
That is our position. Yes.
Sit down.
Yes.
Point of order, Mr. Speaker.
Mr. Speaker.
Point of order, Mr. Speaker.
Honorable colleagues.
Order, point of order, Mr. Speaker.
You have nothing to
Order, please.
Honorable colleagues, we are more than that. We cannot resolve issues among ourselves democratically. We have to resolve into shouting and insulting each other. We are more than that. Honorable Mark, Honorable Kabiru, this is very unparliamentary. What we are doing is not the right thing.
If somebody brings an unpopular amendment, we are at liberty to allow him to land. At the end, we hold the power because it will be put to question. If you know you are having majority, it will be killed there. So what is the point of you always shouting as if putting that question will take away a right that belongs to you? We shouldn't be acting like this. We are before the world seeing us. This is not the behavior of an honorable member. We need to desist from this. We have nothing to show if we continue on this kind of level. We are not helping ourselves. We are telling the world that we are not what we are supposed to be.